Ramin mugunta a gina shi gajere.
Littafin Abokin Fira kashi na ɗaya, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 25, Ramin Mugunta. Wani magidanci ne ya samu 'yar hatsaniya da matarsa, sai ya ɗauki sanda cikin fushi ya jefa mata. Bisa tsautsayi sai ya zama ajalinta. Hankalinsa ya tashi matuƙa, kuma bai san abin da zai gaya ma iyayenta da danginta ba. Sai ya garzaya gidan wani amininsa, ya labarta masa duk abin da ake ciki. Cikin hanzari ya ce masa, wannan ai abu ne mai sauƙi, ka je ka nemi saurayi kyakkyawa, ka shigar da shi cikin gidanka, sannan ka kashe shi, ka haɗa gawarsu wuri ɗaya, sannan ka gayyato iyayenta ka ce, ka same su suna tare suna zina, sai ka kasa haƙuri ka kashe su. Wannan mutum ya gamsu da wannan dabara, kuma ya je ya aiwatar da ita. Ya tsaya daidai ƙofar gidansa, yana jiran saurayin da ajalinsa zai garzayo masa. Ana haka sai wani saurayi kyakkyawa ya zo wucewa, sai ya roƙe shi ya zo ya kama masa wani ɗan aiki a cikin gida. Saurayin ya amince, ya shiga da nufin taimako. Shigarsa ke da wuya, sai ya ji an far masa da duka a bayansa. Kafin ka ce meye wannan, ya sheƙa lahira. Da haka hankalinsa ya kwanta, ya je ya kira iyayen matarsa, ya nuna musu. Suka ɗauki gawar ɗiyarsu, suka roƙe shi ya rufe asiri don kada duniya ta yayata su. Bayan da suka tafi da gawar matarsa don a yi mata sutura, sai ya zauna yana tunanin yadda zai yi da gawar wannan saurayi. Jim kaɗan sai ya yanke shawarar ya je wurin abokinsa da suka yi shawara tare don ya sake neman shawararsa kan wannan batu. Da ya zo sai suka tafi tare don su yi nazarin yadda za su yi. Shigar abokin ke da wuya, ya haɗa ido da gawar saurayin, sai ya faɗi ya suma. Ashe ɗansa ne aka kashe bisa muguwar shawararsa. Darussa: Kada ka gina ma wani ramin mugunta, idan ka gina, wataƙila kai ne za ka faɗa a cikinsa. Hattara da manyan zunubai suna da wata zumuntar da wani yake sa a yi wani har su halaka ka. Idan an dafa a ɓoye, ba za a ci a ɓoye ba. Duk sirrin da aka rufe akwai ranar tononsa. Mu ji tsoron Allah.